Ƙarfe 7 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 6 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 16 da kuma 25.
Ka misali.
Mai sauraro, barkanmu da safiya da fatan mun waye gari lafiya, ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Hukumomin jamhuriyar Nijar sun tabbatar da mutuwar mutane 31 sanadiyar hatsarin kwale-kwale a jihar Maradi. Amurka ta baiwa Saliyo tallafin dala miliyan 480 don inganta harkar wutar lantarkinta. Hakanan za ku ji cewar Isra'ila ta ci gaba da kai hare-hare Lebanon da wasu yankunan Yemen. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Mahukunta a jamhuriyar Nijar sun tabbatar da mutuwar mutane 31 yayin da wasu bakwai suka ɓata a ƙauyen Kabra da ke gundumar Gidan Rumji a jihar Maradi sanadiyar wani mummunan haɗarin kwale-kwale cikin daren Juma'ar da ta gabata. Bayanai sun tabbatar da cewar mafi yawan fasinjojin jirgin ruwan mata ne da ƙananan yara, kamar da yadda za a ji ƙarin bayani daga Aisha Shehu Kabara.
Wannan rashi dai ya shafi ƙauyuka kusan tara da ke bakin wannan gulbi na Maraɗi, inda 'yan uwa da aminan arziki ke ci gaba da zaman makoki da neman sauran gawawwaki bakwai da ba a samu ba. Abdulrahim Abubakar shine mai garin Gidan Alkali, waɗanda suka rasa mutane takwas dalilin haɗarin.
An ƙara kirke yanzu kuma an dawo wajen tahowa gida, kuma daga can garin akwai wanda kuma zazzafa rafin wadawa kuma wajen wani biki. To duk sai an ka haɗu an ka taho, sun ka hau jirgi guda da maza da mata. Akwai wanda har yanzu ba a samu gawakin su, ana nema. Gulbi yana da ruwa, jirgi kuma saboda nauyi na mai yawa sai ɓari ya rabu biyu.
A gaɓar garin Kabra ne haɗarin ya afku, kuma mai garin Mamman Soji ya bayyana adadin rayukan da aka rasa.
Wanda suke fasashe guda huɗu maza, guda cikin su ya rasu. An hiddo uku da rayuwa, mata 23 ne, uku aka hiddo da rayuwa, 20 su suka rasu. Yara masha nono su kuma su 11 ne. A cikin su an hiddo biyu da rayuwa, tara wanda suka rasu, 38 ne wanda suka samu wannan hadarin.
Zakariya Salifu na cikin waɗanda suka rasa 'yan uwansu.
Lalle mun yi rishi babba dangance da wanga itila'i na haɗarin kwale-kwale.
Yayin da yake gabatar da ta'aziyya, magajin garin Gidan Rumji, Kwamanda Adam, ya yi gargaɗi da mazauna garuruwan bakin gulbi.
Jirgi ne ƙarami sai a cika shi, shi ke kawo irin wannan hatsarin. To wannan ana so a tiran mutane, kai da kanka ka zo shiga jirgi ka ga dai jirgin ga ya cika, to sai ka haƙura ya ya dawo.
A baya-bayan nan ƙasashen duniya na fuskantar haɗarin kwale-kwale.
A Najeriya kuwa, aƙalla makonni 4 kenan bayan da ambaliyar ruwa ta yi wa mazauna birnin Maiduguri illa, har yanzu wasu daga cikin waɗanda ibtila'in ya ritsa da su na cikin mawuyacin hali yayin da ake ci gaba da gudanar da aikin jinƙai. Ibrahim Garba Wala ɗaya ne daga cikin shugabannin ƙungiyoyin da ke aikin taimakawa waɗanda haɗarin ya rutsa da su, ya mana tsokaci a kai.
Ni abin da nake gani shine wato al'ummar Maiduguri suna cikin hali na neman taimako sosai. Ita kanta gwamnati tana tsaka mai wuya. Dalili shine duniya an gaya wa duniya cewa akwai kuɗaɗe masu yawa da aka bayar wadda ake ganin zaka ji makudan kuɗaɗe, amma tabbas wadda kuma in ka duba yau, bari in baka wani misali, ban sani ba, gidaje akalla sai an samu sama da 200,000 da wannan abu ya shafa. Yaya kake ji idan ka ce za ka ba su koda taimako ne na 300,000 ko 400,000 don su magance matsaloli na abin abinci, na abin kwanciya, na su gini da ya rushe su gyara, a'a na siminti, na menene? Idan ka ɗauki 300,000 a wannan yanayi ka ba mutum, nawa kake ji za ka abin nan? To amma abin da ake magana, nawa aka ce an tara? Gaskiya ana tsaka mai wuya. Ita kanta gwamnatin Maiduguri ta shiga halin a tausaya mata. Yadda saboda ita ce take da nauyin kulawa da al'ummarta. Wannan ni shine a tunanina abin da na gani a ƙasa.
To a biyo mu nan gaba cikin shirin domin jin cikakken wannan tattaunawa. Kamfanin mai na Najeriya NNPCL ya bayyana ƙwarin gwiwarsa na iya haƙar gangan mai miliyan 3 na ɗanyen mai a kowace rana daga ganga miliyan 1.700 da ƙasar ke iya haƙowa kowace rana a yanzu. A cewar NNPCL ta bakin jami'in yaɗa labaran kamfanin Oluwafemi Soneye, ya haƙar gangan mai miliyan 3 na ɗanyen man fetur abu ne mai yiwuwa a Najeriya matuƙar za a samu cikakken goyon baya daga ɓangarorin masu ruwa da tsaki, kama daga jami'an tsaro da gwamnatin ƙasar da ma kamfanonin mai masu zaman kansu. Bayan janyewa sama da shekara ɗaya, a yanzu dai jamhuriyar Nijar ta sake dawowa cikin rundunar da ke aikin samar da zaman lafiya ta NJTF da ke yaƙi da ayyukan ta'addanci a zagayen tafkin Chadi. Dr. Awal Abdullahi Aliyu mai sharhi ne kan lamuran tsaro ya ce sake dawowar da Nijar ta yi a wannan runduna ko shakka babu zai taimaka domin yaƙi da ayyukan ta'addanci, musamman ma akan iyakokin ƙasashen.
Kamar yadda aka sani, dama akwai haɗin gwiwa tsakanin Najeriya da ƙasashen da take makwabtaka da ko suke makwabtaka da Najeriya akan cinikayya, diplomasiya da kuma harkokin tsaro. Dole duk inda matsalar tsaro take sai akwai haɗin gwiwa tsakanin ƙasa da ƙasa, domin in mun lura za mu ga mafi yawancin matsalolin nan sun fi faruwa ne a jihohin da suke da boda da ƙasashen da suke makwabtaka da mu. So dawowar ƙasar Nijar ko kuma kyautata dangantakar Najeriya da Nijar, na farko wanda aka yi, wanda shi shugaban rundunar sojojin ƙasar Najeriya Janar Christopher Gwabin Musa ya je kai ziyara ma shugabannin rundunonin sojojin Nijar, wanda aka samu tattaunawa da fahimtar juna da kuma yarjejeniyar ci gaba da sabunta ayyuka, riƙewa juna amana. Hakika ya taimaka gaya wajen nasarar da ake ci a halin yanzu na daƙile 'yan ta'addan nan, 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane da ake ta fama da su a ƙasa Najeriya a halin yanzu.
Dr. Aliyu Abdullahi kenan. Gwamnatin Mali ta zargi wasu manyan jami'an diflomasiyya Algeria da taimakawa 'yan ta'adda a kai hare-hare da ake yi cikin ƙasar ta. To labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Asusun tallafawa ƙasashe masu tasowa na Amurka ya baiwa Saliyo gudunmuwar dala miliyan 480 don samar da wadatacciyar wutar lantarki ga al'ummar ƙasar. Jami'in yaɗa labarai na kamfanin samar da wutar lantarkin ƙasar ta Saliyo, Sanapor, ya yi ƙarin haske kan wannan lamari.
For a very long time now, people have been deprived of electricity in the rural communities and cities and in towns.
An ɗauki tsawon lokaci al'ummomin da ke yankunan karkara da wasu sassa na ƙasar nan suna fama da ƙarancin hasken wutar lantarki.
And the access rate as of now is around
Domin a halin da ake ciki ba sa iya samun sama da kashi 36 zuwa 37 na hasken da suke buƙata.
37%. As of now, we are challenged of the fact that we have limitations in the network and we have limitations to the provision of electricity.
A yanzu haka muna fuskantar ƙalubalen yadda za a iya isar da wutar lantarkin ga waɗanda suke buƙata da kuma ƙarancin masana a wannan ɓangaren.
We need connectivity, connecting points. For instance, we have the Southern Corridor, the Northern Corridor, the Eastern Corridor.
Muna buƙatar cibiyoyi da za mu riƙa amfani da su wajen samar da wutar lantarkin cikin sauƙi, domin muna da cibiyoyi na kudanci da arewaci da kuma gabashi.
So if we are able to connect all the corridors, then it we have generation facility and freeze down, we will be able to transport that power we freeze down to the Southern Corridor.
To in har muka iya haɗa waɗannan sassa da kayayyakin aiki, babu shakka za mu iya isar da hasken wutar lantarki zuwa dukkanin inda ya kamata.
We have in the north, we will have the capacity to transport that wherever in the south, because we all know electricity, if there is no transportation mechanism, then it will not work because we transport our power through the use of poles, transformers, cables, and that requires connectivity right across the corridor.
Saboda sanannen abu ne, in har akwai kayan aiki da suka haɗa da na'urori kamar su transfomomi da wayoyi da kuma falwayoyi, to duk wani aiki zai zo mana da sauƙi wajen samar da wadataccen hasken lantarki a ko'ina.
Jami'in yaɗa labarai na kamfanin samar da wutar lantarkin Saliyo kenan. Akalla mutane 38 ne suka mutu bayan lugudan wutan kwanaki 2 da dakarun RSF suka yi a birnin Alfashar na yankin Darfur a Sudan, daidai lokacin da kiraye-kiraye ke ci gaba da tsananta, musamman yayin zaman taron babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya kan buƙatar kawo ƙarshen yaƙin ƙasar na watanni 17. Labaran da yana zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Kwanaki bayan harin da ya kashe jagoran Hezbollah a Beirut, Isra'ila ta ci gaba da kai hare-hare Lebanon tare da faɗaɗa farmaki kan 'yan tawayen Houthi a ƙasar Yemen. Ahmad Abba na ɗauke da ci gaban labarin.
Sojojin Isra'ila sun ƙaddamar da jerin hare-hare cikin Lebanon, inda a karon farko tun bayan ɓarkewar rikicin kusan shekara guda, Isra'ila ta kai hari tsakiyar birnin Beirut da safiyar wannan Litinin kan rukunin gidajen mutane. Sa'o'i bayan munanan hare-hare da ta kai sassan Lebanon, wanda kawo yanzu ya hallaka sama da mutane 500. Wannan dai na zuwa ne kwana guda bayan da ƙungiyar Hezbollah ta tabbatar da cewa an kashe shugabanta Hassan Nasrallah a hararin da Isra'ila ta kai. Sojojin Isra'ilan sun kuma kai farmaki da jiragen sama kan cibiyoyin wutar lantarki da ruwa da ke tsakiyar tashan jiragen ruwa na Ras Isa da Hudaida a ƙasar Yaman, bayan da mayaƙan Huti suka harba makamai masu linzami Isra'ila kwanaki 2 da suka gabata. Prime Ministan riƙon ƙuryar Lebanon Najib Mikati, a wani jawabi da ya yi ta gidan talabijin ɗin ƙasar, ya ce ƙasarsa ba ta da wani zaɓi illa bin diflomasiyya. Sai dai jagoran juyin juya halin Iran Ayatollah Ali Khamenei, wanda ya ayyana zaman makoki na kwanaki 5 saboda mutuwar Nasrallah, ya ce Isra'ila bata ci banza ba.